Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata uku, kashi na 28. To ko dai Ami ba ta bincike mai zurfi akan halin Ummul ba. Kuma ɗazu da naje zan shigo da Lina, na ganta ta fito ta hanyar falon ki na sama. Na zata ma ke ce kika aike ta wajen ko kuma wani abu. Kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan ta sanar da mu ta ga Ummul tana zaga gidan ɗazu. Momi ta yi shiru tana juya maganganun, sai kuma ta girgiza kai. Na kasa yadda Ummul kai da za ta iya aikata abu makamancin wannan. Amma koma menene zan yi bincike. Je ki kira Ummul Khairi da ita da ma'aikaciyar da ta ce ta ganta tana zaga gida. Anisa ta jinjina kai. To momi. Lokaci guda ta sa kai ta fice tana sakin wani mugun murmushi, zuciyarta fal nishaɗi. Ba a jima ba Ummul da ma'aikaciyar da ta yi mata kwatancen hanya har ma da Lina suka ƙaraso, Anisa na gabansu. Zuciyar Ummul ta ci gaba da tsinkewa ba don tsoro ba, saboda ta san akan gaskiya take, babu abin da zai bata tsoro. Sai dai a duniya babu abin da ta tsana irin a danganta ta da sata. Sata abu ne mai ciwo a ce an danganta ka da shi. Dole ta fito gidan da ba su da arziki, Allah ya musu arziki da wadatar zuci, wanda shine babban arziki. Ta yi imani ba su da abin da za ta sata. Sanda Momi ta ɗago sarƙa tana nuna mata, sai ta ji kuka ya zo mata. Momi ta ƙaraso ta dafa ta. Ban ce kin ɗauka ba Ummul. So nake kawai ki amsa min tambaya ta, don hakan ne zai wanke ki. An samu sarƙar nan a cikin ɗakin ki. Ta yaya haka ta kasance? Ummul ta girgiza kai. Ki yarda da ni Momi, ni ba ɓarauniya ba ce, kuma ban ɗauka ba. Sannan ban sanya aka yi zo ɗakina ba. Gaba ɗaya ranar nan ina zaune a cikin gida, ban ma shigo ɓangare na ba. Lina ta yi karab ta ce ɗan tsaya. Kin ce za ki zo ki rufe wundan ɗakin ki saboda hadari da kika gani, gudun kan ruwa ya shiga miki. Ko dai lokacin da kika fito kika kawo sarƙa kika ajiye a ɗakin. Ummul ta dubi Lina cike da mamaki, dan ta ma kasa cewa komai, yayin da Anisa ta yi karab ta ce a'a Lina, ai Ummul bata zo ta rufe windows ɗin ba. Ɗaya daga cikin ma'aikatan nan ne ta zo ta rufe wundon. Lina ta taɓe baki. Amma samun sarƙa a ɗakinta akwai abin mamaki. Ummul ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye, tana faɗin ni ba ɓarauniya ba ce. Lina ta ce to ki bada shaida ki mana. So kike a ɗora wani shari bayan ga abin da aka gani? Momi ta aika Lina wani kallo ganin irin kukan da Ummul ke yi. Hannayen Ummul Momi ta kamo ta ce idan kina son sarƙar nan zan baki ita kyauta. Kar wannan ya sa ki ɗaga hankalinki. Ni ban ka a raina zaki min sata ba. Duk abin da kika ɗauka nawa kamar naki ne. Ke mata Haidar ce. Idan zan ce kin min sata kamar na ce Haidar ya min sata ne. Duk abin da kika ɗauka a cikin gidan nan ba sunansa sata ba. Case closed. Ta ƙara shaida murmushi a fuskarta tana goge wa Ummul ɗin hawayenta. Cikin zuciyarta ko cewa take ke ɗin makarin asirin ɗana ne. Ko me zaki min zan shanye har na samu Haidar da gare ki. Da mugun mamaki Anisa da Lina suke duban juna baki sake. Wai shin wani irin makahon su Momi take wa yarinyar nan ne wanda hankali ba zai ɗauka ba? Wai Hajiya Kwaise ce za ta zama very soft haka? Matar da sun yi imani a irin sanin da suka yi mata yadda ta kama ɓarawon nan sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Matar da san bata yarda da wani sassauci ba? Ummul ta girgiza kai ba don bata ɗauki maganganun Momi da muhimmanci ba, sai dan ba za ta bari a mata sharrin sata ba. Amma ta ya za ta wanke kanta? Ta ina za ta fara haka? Dagowa ta tana duban su gaba ɗaya da idonta mai zubar da ruwa. Sai ta dubi Momi ta kuma girgiza kai. Ban ɗauka ba. Ki yi haƙuri Momi, ban raina ƙoƙarinki na kula da ni ba. Ba ni da duk wata kariya. Amma hankalina zai fi kwanciya idan aka tabbatar da ba ni da laifi. Lina da Anisa suka kuma duban juna suna mamakin ta ya za a tafi da gaskiyar. Ummul ta tsaye tana ƙare ma gidan kallo, cikin zuciyarta ko addu'a take, ya Allah ba ni da wani wayo sai abin da kai da ni. Ya Allah ina tawassuli da azumin da ke bakina wanda nake don neman yardarka. Allah ka wanke baiwarka mai rauni daga wannan shari da aka kulla mata. Anisa ta katse ta da faɗin Ummul, Momi ta aminta da ke, ina ga ya kamata ki bar zancen nan haka. I think you don't need to prove your innocence. Momi ta girgiza kai. No, if she want to prove her innocence, ba zan dakatar da ita ba. Nema ina son sanin gaskiyar lamarin. Zuciya Anisa ta kuma tsinkewa. Lina ta dube ta a tsorace ita ma. Nan ta fara ƙoƙarin tafiya gida. Momi ta ce babu mai tafiya sai gaskiya ta fito. Ta dubi Ummul ta ce suna sauraron ta. Ta bayyana gaskiyarta.
Ummul ta jinjina kai a hankali kafin ta ɗaga kai tana ƙarewa gidan kallo. Can ƙofa shigowa sashen ta hango security camera. Lina ta rausai da ido, ta ce, "Ummul, baki da wata hujja. Kar ki ɓata mana lokaci don Allah. Gida nake son tafiya, dare na yi." Juyowa Ummul ta dubi Lina tana murmushi. "A'a, ina da hujjar da zan kare kaina." Lina ta girgiza kai. "So, ina hujjar taki take?" Ta yi magana cikin harshen Turanci. Ummul ta ce, "Ki yi haƙuri, ban fahimci me kike nufi ba." Lina ta yi murmushin raina hankali tana duban Ummul a wulaƙance. "Kuma English ma ba kya ji, amma kike tunanin kina da wani intelligence da zaki iya canza abin da idanunmu ya gani? Wannan ɗin wasa ne ko me?" Jinjina mata kai Ummul ta yi. "Ƙwarai, ina da shi, ko da harshe na bai iya furta ba." Ta ɗaga hannu ta yi mata nuni da CCTV camera. Ta ci gaba. "Na tabbatar wannan za ta tantance mana ko na shiga sashen Momi ko ban shiga ba. Haka ne?" Lina ta yi shiru sai muzurai, don ba ta yi zaton wannan bagidajiya za ta yi tunanin cameras ba. Ba ta ma yi zaton ta san da zaman cameras ɗin ba. Ta juyo ta dubi Anisa cike da tsoro. Sai Anisa ta kashe mata ido, alamun ta kwantar da hankalinta, she had everything under control. Momi ta jinjina kai. "Kwarai akwai cameras a wasu hanyoyi da za su sada ka da ɗakunan cikin gidan nan. Shi zai tabbatar mana da idan Ummul ta shiga ɗakina ko bata shiga ba." Anisa ta jinjina kai ta ce, "Kwarai, a duba footage." Sai dai ko da aka duba cameras ɗin na cikin ƙwaryar gida kawai aka duba, kuma da alamu duk sun samu matsala, da haka ba a ga waye shiga ɗakin ba. Lina ta rausaya da ido cike da ƙosawa tana faɗin Ummul ba ta da sauran hujja. Ummul ta girgiza kai ta ce, "Na cikin ƙwaryar gida kawai aka duba. Me zai hana a duba na waje? Shi zai tabbatar kuma ya tantance waye ya kawo sarƙar ɓangare na." Lina ta dubi Anisa wacce zuwa lokacin ta gama razana. Dan zallar cameras ɗin cikin gida ta lalata, banda na harabar gidan, tunda bata ka abin zai zama haka ba. Momi ta jinjina a tunanin Ummul, don ko da aka duba kamarar harabar gidan, ta hasko wata mai aikin gidan sanye da uniform ɗinta, ta nufi ɓangaren Ummul da sarƙa riƙe a hannunta, sai ma juya ta take tana ta waige-waige. Lina ta rausayar da ido. "Kun gani? Hakan bai nuna kina da gaskiya ba, Ummul. Zai iya zama ke ce kika bata umarni. Na tabbatar wannan haɗin baki ne. Bakin ku ɗaya. Kawai ɓata mana lokaci kike a nan." Momi ta daka mata tsawa da faɗin ta yi musu shiru. Sai kuma ta juyo sosai tana duban Lina, don ta kula zaƙewarta da ƙoƙarin ganin ta ɗora laifin akan Ummul yayi yawa. Ta girgiza kai kaɗan tana kuma duban Lina. "Waye baki damar saka hancinki a cikin al'amarin gidan nan?" Lina ta sha jinin jikinta, ta ɗan matsa gefe tana ba Momi haƙuri. Take Momi ta sa aka kira mata mai aikin nan. Ba jima mai aikin ta bayyana a gaban Momi, wacce ta tsare ta da ido sosai, sai rawa jikinta ke yi don tsoro. Cikin murya mai tsoratarwa Momi ke tambaya ta waye ba ta umarni ta kai sarƙa ɗakin Ummul. Mai aikin ta ci gaba da sunkuya da kai tana girgizawa. Ta ɗago tana duban sa a tsorace, Anisa ta zare mata ido. Sai ta girgiza kai ta shiga nuna Ummul tana faɗin ita ta bata umarnin ta je ta ɓoye mata sarƙa a ɓangaren ta bayan ta ɗauko. Kuma cikin harshen Turanci mai aikin ke magana. Lena ta murmusa. "Hasashe na ya zama gaskiya. Vicky ta ba da shaidar cewa Ummul ce. Bakin ku ɗaya. Shin har yanzu kina da sauran hujja?" Momi ta kuma tambayar Vicky ta tabbatar Ummul ce ta bata umarni. Vicky ta ce, "Eh, haka ne." Ummul ta girgiza kai tana dubanta kafin ta ƙaraso gabanta. "Kika ce ni na baki umarni?" Sai ta dago tana duban Ummul ɗin dan bata ji mai ta ce ba, saboda ba Hausa take ji ba. Da Ummul ta kula mai aikin bata jin Hausa sai ta yi murmushi, ta yi hamdala a cikin zuciyarta, dan da alama duk inda mugu zai bi ya kulla mata sharri sai Allah ya bata ƙofar fita saboda bata da haƙƙi. Ta ci gaba da duban mai aikin tana mai ci gaba da furta, "Amma ba kya jin yaren da nake yi. Haka zalika ni ma bana jin yaren da kike yi. Shin ta yaya aka yi muka kulla cinikayya da ke? Ta yaya aka yi har kika iya ɗaukar umarni daga bakin wacce ba kya jin me take faɗa?" Sai ta yi shiru tana kallon Ummul wadda ba ta fahimta me take cewa. Momi ta jinjina kai cike da gamsuwa da yadda Ummul ke fayyace komai dalla-dalla. Ta dubi Lina ta ce, "Yanzu kika tabbatar mana a nan cewa Ummul ba ta jin Turanci, haka ne?" Cikin sanyin jiki da daburcewa Lina take duban Momi, ganin teburin na ƙoƙarin juyawa da su. Momi ta ci gaba da jinjina kai. Idan haka ne bana tsammanin za ta iya doguwar magana har ma su shirya wani plan da Biki, wacce san ba ta jin Hausa. Kowa ya shiga jinjina al'amarin yayin da zuciyar Ummul ta cika da hamdala. Anisa ta saki baki tana kallon ikon Allah yadda bagidajiyar nan za ta kama su da gidadancinta da suka raina. Lina ta janyo Anisa gefe tana mata kuskus. "Oh girl, this is not happening. Me take aikatawa? Wayyo Allah na.
Ta zama jami'ar bincike kenan yanzu? Ban taɓa tunanin za ta irin wannan tunanin ba. Me yasa kika ba wadda ba ta jin Hausa wannan aikin? Da magana tana sata duban Ummul. Kafin ta kuma kwanta da murya daidai kunna Anisa. Na zata kin ce komai yana ƙarƙashin kulawarki. Da alama wutar za ta dawo gare mu. Hajiya sai ba za ta yafe mana ba, Nisa. Oh no, tsoro nake ji. Me zai faru idan ta sa 'yan sanda suka tafi da mu? Wannan duk laifinki ne, Nisa. Da na sani ban jefa kaina a cikin shirinki ba. Anisa ta furzar da huci a lokacin kuskus suke, yayin da Momi ta tsiye Viki tana tambaya ta sanar da ita waye ya bata umarni. Lina ta kuma tambayar Anisa, "Girl, yanzu me za mu yi? Your grand plan turned out to be brainless. Shashancin ki har haka ne, Anisa? Bai zo a ranki hakan zai iya faruwa ba?" Ke ne ki rufe min baki, Lina. Ban yi tunanin haka ba. Kin san me yasa? Saboda shashancin ki mai yaɗuwa ne. Ke kika shafa min shashancin ki. Ta ƙara shi daidai lokacin da idan su Momi gaba ɗaya yau kansu. Dan Vicky da take duban su sanda Momi ta tsiye ta. Momi ta ci gaba idan tana kansa Anisa. "Faɗa min Vicky, idan ba kya so ki tafi kurkuku ke kaɗai, waye abokin tarayyarki? Waye baki umarni ki kala ma ɗata sharri? Gaya min yanzu nan." Momi ta ƙara sai cikin tsawatarwa. Gana haka yasa Anisa ta yi wa Vicky alama da yatsarta wai ta nuna Lina ce. Hannu na rawa Vicky ta nuna Lina. "Ita ce, ita ce ta biya kuɗin don na aiki mai kyau. Amma ki yarda da ni, madam, na karɓi kuɗin aikin ne saboda ina tsananin buƙatar kuɗin. Don Allah madam, kar ki kore ni a aiki. Ki tausaya min." Ta ƙarashe cikin kuka tana duƙawa gaban Momi. Lina ta saki baki cikin tsananin mamaki jin yadda aka ɗora mata laifin komai lokaci ɗaya. Ta soma girgiza kai tana duban Vicky. "Ni? Hey, excuse me. Wani shirme kike faɗi? Me yasa zan yi abu makamancin wannan? Me zai zama hujja na? Ba ni da wani mugun nufi a kanta." Ta yi magana tana duban mutanen da ke cikin wajen cikin ƙoƙarin kare kanta. Sai ta tafi tana jijjiga Vicky tana faɗin ta buɗe baki ta faɗi gaskiyar cewa ba ita ta saka ta ba. Vicky ta nuna credit alert ɗin Lina. Dan dama da account ɗin Lina aka biya ta kuɗin saboda account ɗin Anisa ya ki transfer kuma ba ta da cash a hannunta. Lina ta ce akwai kuɗi a cikin account ɗinta, bara ta tura ma Vicky. Sai Anisan ta ce ta sa mata 100,000 za ta bata daga baya. Hakan ya sa da Vicky ta nuna kuɗin da ya shiga account ɗinta sunan Lina ya fito. Ta ci gaba da faɗin ta tura kuɗin ne zuwa ga mahaifiyarta da ke jinya don sayan magani. Shi yasa ta amshi tayin da Lina ta yi mata cewa ta je ta saka sarƙa a ɗakin Ummul. Lina ta saki baki ta jiyo tana duban Anisa wacce ta yi kamar bata san me ke faruwa ba. Za ta kuma magana Anisa ta dakatar da ita da faɗin, "Oh, shut up, Lina. Ban san haka halinki yake ba. Ban san za ki ƙulla ma Ummul irin wannan sharrin ba. Da ban gayyato ki ba tun farko." Lina ta saki baki tana duban ikon Allah jin yadda ƙawarta Anisa ta juya komai kanta. Baki na rawa ta furta, "Amma ɗan dakata. Oh Lina, kowa ya ga shaida da sunanki. Ke kika biya ta ta yi aikin ba tare da na sani ba. Amma na san dalilin da yasa kika yi haka, ƙawata. Kin yi ne kawai saboda kin damu da ni. A tunaninki za ki rama min abin da Ummul ta min a spa ne. Shi yasa kika yi haka, ko?" Lina ta kasa cewa komai sai duban ƙawarta Anisa da take da tsananin mamaki. Anisa ta jiyo ta dubi Momi. "Momi, dan Allah ki yi haƙuri. Na san Lina. Na san ƙawata ba mutuniyar banza ba ce. Kuskuren fahimta aka samu." Nan ta ba Momi takaitaccen labarin abin da ya tare da fuskarta tana ɗora duka laifin akan Lina har abin da ya faru a spa. San bata nuna Momi ta san da plan ɗin Lina ba na ƙona fuskar Ummul wanda ya juya ta ta fuskar. Anisa ta ci gaba. "Momi, Lina ta zata duk ni take yi wa don ta kyautata min. Ta zata hakan zai taimaka ta rama min ne. Kin san kishi irin na ƙawaye. Kishi take da Ummul, wai za ta ƙwace mata ƙawancen mu. Musamman da yau ta zo ta ga yadda nake da Ummul ɗin." Ta kuma duban Ummul. "Ummul kai da dan Allah ki yafe wa ƙawata." Muryar Momi suka jiyo tana faɗin, "Dama na san za a rina. Yadda take ta ƙoƙarin ɗora laifi akan Ummul. Ban damu ba idan ita ɗin ƙawarki ce, ba na maraba da 'yan ta'adda a gidana. Kuma wannan ba zai tafi ba tare da hukunci ba. Za ta biya abin da ta aikata ma 'yata." Ta dubi ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta ce a kira mata 'yan sanda. Matar ta jinjina kai, "An gama, ranki ya daɗe." Vicky sai kuka take tana faɗin ai mata rai, yayin da Lina ko mamaki yana ta taɓuka komai. Sai jan kafafun Ummul Vicky take tana faɗin ta yafe mata. Tsawa Momi ta daka Vicky da faɗin ta rufe masa baki ta tashi ta bar wajen. "Za ki bar gidan nan yanzu yanzu. Ba ni da gurbi na 'yan ta'adda irinki a gidana." Ta kuma jaddada mata sai ta fara miƙa su ga hukuma daga ita har Lina.
Dose jikin Ummul ya sanyi, yarinyar ta bata tausayi. Da alama cikin ma'aikatan ta fi kowa ƙarancin shekaru. Sannan ta ji cewa kuɗin da ta aika a wajen Lina ta aika mahaifiyarta da ke jinya ne. Sai ta tuna mata mahaifinta da ke kwance yana jinya. Ta tuna mata makasudin zuwanta gidan ita ma. Yarda da aure da ta yi saboda ta ceci mahaifinta da ke jinya ne ita ma. Sannan sadakinta shine kuɗin jinyar mahaifinta. Tabbas kowa zai yi komai don ya ceci iyayensa. Sai ta ji kamar ba ta da wata maraba da Viki. Da sauri Ummul ta juyo ta dubi Momi kamar za ta fashe da kuka, take faɗin Momi ta yi haƙuri, ta yafe musu, kar a kira 'yan sanda. Da kyar Momi ta haƙura da kiran 'yan sanda saboda roƙon da Ummul ta yi mata. Amma kan ba don Ummul ɗin ba, da daga Lina har Biki sun kwana a ofishin 'yan sanda. Momi ta ba da umarni ga babba cikin ma'aikatan gidan cewa a raka Biki waje da kayanta, ta kore ta. Ita kuma Lina ko mai kama da ita security suka bari ta shigo cikin gidan, to a bakin aikinsu. Har da Anisa aka yi ma Lina rakiya waje. Sai kallon mamakin cin amana da Anisa ta yi mata take. Anisa ta dube ta bayan sun rage saura su biyu. "Bara in kira miki tasi." Daga mata hannu Lina ta yi alama dakatarwa. "Ki bar shi, bana buƙata. Ke san me Nisa? Ban taɓa zaton zaki ci amana ta irin haka ba. Ta yaya zaki ɗora min laifin da ban yi ba? You plan the whole thing. Sannan ki ɗaura laifin a kaina kamar wata sakare? Kin yi gaskiya. Ni banza ce da na riƙe amanarki." Tana gama faɗin hakan ta sa kai ta shige, kamar za ta tashi sama ba tare da ta kuma bi ta kan Anisa ba. Juya ido Anisa ta yi haɗe da furzar da huci kafin ta koma cikin gida. Nan ta tada Momi ta haɗa kaf ma'aikatan gidan tana ƙara musu warning. Ta dafa kafaɗa Ummul ta ce, "Ita ɗin matar ɗana ce. Ina umartar kowa a cikin gidan nan ya bata girmamawa, har da ke Anisa." Ta yi magana tana duban Anisa da shigowarta kenan kafin ta ci gaba. "Irin girmamawa da za ku ba wa ɗana Haidar. Ba na son makamancin abin da ya faru yau ya kuma faruwa. Do I make myself clear?" Gaba ɗaya suka jinjina mata kai, haɗi da amsa cike da risinawa. Bayan Ummul ta koma sashenta, tana zaune akan daduma da ta idar da sallah, Anisa ta shigo da murmushi a fuskarta. Ummul bata nuna mata komai ba, dan ita ma na sassanyen murmushin wanda a baya Anisa ta ɗauke shi a shashanci da gidadanci, a halin yanzu shakka wannan murmushin take, shine dai a saman fuskarta. Ta zauna tana tambayar an sha ruwa lafiya. Ummul ta amsa mata da sakin fuska. Nan Anisa ta soma bata haƙurin abin da Lina ta yi. Tana mai kuma tabbatar mata lalle babu hannunta a cikin abin da Lina da Vicky suka kulla mata. Murmushi Ummul ta kuma yi. "Ba komai Anisa, kar ki damu. Su ma ban kullace su ba. Daga ƙarshe Allah ya bayyana gaskiya ai. Ba wayona ba ne, ba kuma dabara ta bace. Allah ne ya dube ni da rahamarsa, ya wanke ni daga ƙagen da aka so a min. Na kuma gode masa da ya wanke sunana daga ƙagen sata. Ina kuma fata ya shirye duk mai tunani irin nasu da mu baki ɗaya." Anisa ta jinjina kai. "You are a good person, Ummul. You have a clean heart that is willing to forgive and forget. Yadda kika wanke kanki cikin hikima, abin ya burge ni. Ina ma zan zama kamar ke." Ummul ta murmusa. "Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samar masa mafita. Ba yin kaina ba ne. Allah yakan wanke bayansa da aka yi masa ƙage ba tare da sun aikata laifin ba. Kamar yadda ya wanke Ummuna Aisha radiyallahu anha daga ƙagen da azzalumai suka mata. Kamar yadda ya wanke Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam daga ƙagen da aka masa. Kamar yadda ya wanke bayansa mumunai da dama daga ƙagen da aka musu. Kamar haka ya wanke bayansa da ba su da haƙƙi. Na gode masa da ya wanke ni daga ƙagen da aka min ba tare da haƙƙina ba. Amma ni Ummul Khairu ba ni da wani wayo. Sai dai ina so mutane irin ki da Lina su fahimci English is just a language, not a means to measure someone intelligence or education. Sannan duk wata wayewa da ta yi karo da koyarwa addininmu da ɗabi'u da kyawawan al'adunmu ba sunanta wayewa ba." Ta yi magana da murmushi a fuskarta. Baki saki Anisa ke kallonta. "Dama kina jin Turanci?" Ummul ta murmusa. "Ba sosai ba, abinki da wacce ta yi makarantar 'yar tile." A hankali Anisa ke jinjina kai. "Na yarda da duk abubuwan da kika ce. A yau kuma kin tabbatar min da haka." Ta kamo hannun Ummul. "Momi ta yi zaton ni zan koya miki abubuwa, musamman zamantakewa da rayuwar wayewa. Amma sai ya zama ni ce wacce nake koyo a wajenki. Yau na raina duk wata wayewa ta, Ummul." Ummul ta girgiza kai. "A kullum kowane shafi na rayuwarmu darasi yakan buɗe mana don mu koya. Kullum cikin koyo muke a duniyar nan, kamar yadda muke haɗuwa da mutane iri daban-daban." Ta ɗan murmusa. "Ni ma ina koyo daga gare ki, Anisa." Anisa ta yi shiru, sai kuma ta saki murmushi da ya fi kama da yaƙi.
Dan daga wannan rana Ummul ta samu sanyin abubuwa da Anisa ke mata, sai ta koma kamar tana shakka Ummul ɗin, ko da bata nuna a fili ba. A kwanakin da alama Anisa ta mai da makaman yaƙinta.
Anya? Shi fa mugu manufarsa tana na har abada. Mu dai ce ƙura ta lafa kafin ta ƙara fito da wani abu. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.